Masjid, sai an fita daga masallaci. To gobe insha Allah za mu shiga faslun fi shuruɗin sala, fasali na sharuɗan sallah. A jiya Allah ya gaya muna Ashabul Kahf wa labithu fi kahfihim. Eh, akwai me bayan sallar Juma'a? Wato bayan sallar Juma'a ba a nafila a masallaci sai an fita. In mutum je gida ya yi, ko kun ya fita ma, in ya ga dama ya dawo kuma ya yi nafila. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In an ƙare sallah ku watsu cikin gari, ba maganan sallah. To jiya Allah ke gaya muna wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, wanda masu tafsiri kamar yadda malai ya bayyana, ana nufin sun yi shekara 300 amma a shekarun rana, kuma wazdadu tis'a, sai su ƙara, suka ƙara tara, wato Larabawa kenan, tunda da su ake magana, suka ƙara tara akan 300, domin kowace shekara ana samun ƙarin kwana 11 a shekaran wata. Shine
Allah ga mai musulunta mace.
Oh, to me take ji? Tana ji Hausa? Tana ji Hausa?
Tana jin Hausa.
To ki ce ashhadu
أشهد
Allah ilaha illallah
أن لا إله إلا الله
wa ashhadu
وأشهد
anna Muhammadan
أن محمدا رسول الله.
rasulullah. Kina ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kina ba da shaidan cewa Muhammad manzon Allah ne. To wannan kalmomin suka mai da ke musulma. Mai sunanki? Wanda suna kike so? Aisha. To Allah ya miki albarka. To yanzu za a koya miki, zaki je ki wanka, akwai salloli guda biyu a kanki, sannan kuma gobe zaki ɗauki azumi in kina da tsarki. Ga littattafai, sannan kuma za a taimake ki da wasu kaya daga 'yan uwanki musulmai. To muka ce babu laifi musulmai su yi amfani da ƙididdiyan wanda aka haɗa, wanda aka cewa daga haihuwan Almasihu, wanda yanzu muna shekara 2024. Muka ce kuma wani abu ne kullum Allah na ajiye ma mutane hujja a kansu, tunda duk sun yarda cewa haihuwan shi aka yi dukansu, har ma ga ranar da aka haife shi, har ga shekarun da aka haife shi. Alhamdulillah, mun gode Allah, sun tsare wannan tarihi, amma haihuwan shi aka yi. To a cikin Old Testament, Job 25 verse 4, how then can man be justified with God? Ya za a yi a ce mutum, a ce mai mutum wai shi Allah ne? Or how can he be clean that is born of a woman? Ya za a ce kuma wanda mace ta haife shi a ce kuma gashi tsarkakakke ne, wato holy? A nan ne hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ruwaito, Tirmidhi ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani Adam khata, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi alherin kuma masu kuskure, yawan kuskure, su ne masu tuba. Kuma Abu Hurairah ya ruwaito shi ma Tirmidhi, kuma Tirmidhin ya ce hadha hadithun hasanun sahih. Da Allah ya ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, wato yana ga Annabi kai istighfari, ka nemi gafaran Allah ga zunubanka da mumunai maza da mata. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لأستغفر الله في اليوم 70 مرة, wata riwaya kuma 100 مرة. Da Allah ya ce yayi ma kanshi istighfari, ya ce li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, sai ya ce lalle ni ina yin istighfari a yini ina yi so 70, wata riwaya kuma so 100. Wannan ya nuna kenan babu wani ɗan adam wanda ba zai istighfari ba.
Kuma baka istighfari sai dan naqasi. Ashe kenan duk wanda mace ta haife shi khata, yana yin kuskure, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To tunda kun da Isa haihuwar shi aka yi, to tabbas shi ma yana kuskure, ba Allah ba ne. To yau Allah ke ce muna qulillahu a'lam bima labithu. Tunda wayansu ba san shekarun da suka yi bacci wannan ba, sai Allah ya ce qul, ka gaya musu annabi, Allahu a'lam, Allah ne mafi sani, bima labithu, yanda suka zauna a cikin wannan kogo, mimma ikhtalafu fihi, abin da suka yi saɓani a cikin shi, wa huwa ma taqaddama dhikruhu, shine abin da ya gabata an abata na sabanin da suka yi. Wal maqsud, amma me ake nufi a nan shine bi zikri hadha, me ake nufi da ambaton wannan wallahu a'lam, cewa Allah shine mafi sani, ta'limu akhar, ta'limun akhar bi radd ma khafiya ilmuhu ila Allah ta'ala. Wani kuma koyarwa ne an koya mishi da can, in ya mance da abu ko kun ya faɗa abu ya ce insha Allah, kuma in ya mance abaci Allah. To yanzu kuma akwai wani koyarwa na daban, shine duk abin da ilimin shi ya ɓoye, to a mayar da ilimin zuwa ga Allah. Walidhalika fassalahu min alqissa. To abin da Allah ya bayyana a cikin wannan kissa ce, wa zakara fi adabil kalam, ko ya gaya muna hanyoyin da adab, wato ladabin da ake na magana, almustanbita minha, daga cikin wannan ayoyi na suratul Kahf. Wa tamma taqibat, kuma ya cika ba da bi zikri sifatillahi ta'ala, da ambaton sifofin Allah, wa tanbih bi ihtiyatihi bil ashiya, kuma ya ƙara nabbahar da mu, ya ƙara farkar da mu cewa Allah ya kewaye da komai, liyarsakha zalika fi dhihni almutakallim, domin wannan ya tabbata a cikin hankali ko kwakwallon mai magana, wala ya kharuju bi kalamihi, kada ya fitar da magana shi an adab, daga adabi wanda aka sani ko ladabi da aka sani, min al-adab al-madhkura, wannan ladubban da aka faɗa. Faqala lahu ay ta'ala, wato Allah ne yake da ghaibu samawati wal ard, duk abin da ya fake na cikin samai da ƙasa Allah ne yake da shi, shi ke da ilmin abin da ke cikin samai da ƙasa. Ai ilmuhu, ilmin shi, wato shine ce absir bihi, ai billahi, wa hiya sigatu ta'ajjub, wa asma' bihi kadhalika bima'na ma absarahu wa ma asma'ahu. Wannan siga ce ta mamaki, absir bihi, wato ka gani da shi koko ka ji bihi da shi. Ana nufi wa huma ala jihatil majaz, ana nufi a fuskar wato faɗan magana, amma ba ana nufin haƙiƙaninta ba. Wal murad annahu ta'ala la yaghibu an basarihi wa sam'ihi, ma'ana shi ba abin da ke wato fakewa ga ganin Allah da kuma jin shi wani abu, shine ake nufi da absir bihi wa asmi'. To ma lahum ay li ahli samawati wal ard, ba su da wani, wato mutanen sama da ƙasa, min dunihi, baicin Allah, min waliyin, wani wali, wato nasir, mai taimakon su, wala sharik, haka nan ba su da wani wanda yake tarayya da shi, wala yushraku fi hukmihi ahad, sannan kuma ba mai tarayya da Allah a cikin hukuncin shi wani, li'annahu ghaniyun 'anil shirk, domin Allah ko ya wadata daga shirki. Wato Allah ba wanda Allah na ji yana gani, kuma ba mai tarayya da shi a hukuncin shi wani. Saboda haka shine in baka san abu ba ko ilimin abu ya ɓoyu, ka ƙara da wallahu alam, Allah ne mafi sani. Ba da zikirar ashabul kahf, bayan ambaton wayannan mutanen kogo ɗin nan, wa bayani inayatihi, da kuma bayanin da Allah ya na kula da su, ko kula da mimman tamassaka bihi, duk wanda ya wato riƙe ya riko da igiyar Allah, wa mastunbita minha, da kuma abin da aka fito da shi na hukunce hukunce, min taqibatil adabiyya, da abubuwa da aka fito da su na baya na adabi, na ladubba. Amara Nabi sallallahu alaihi wasallam bit ta'limat, Allah kuma yanzu zai koya wa annabi wasu abubuwa na koyo al'atiya masu zuwa, allati tuhaqqiqu lil muslim al ikhlas, wanda yake tana tabbatar ma musulmi wato tsarkake Allah, wal iman, da iman kamil da shi. Fa qala watlu ma uhiya.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
To.
To Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ai na mun karanta shi, na karanta shi. Watlu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana da shi. Watlu ma uhiya ilayka, don shine aka ma wahayi. To wannan annabi ake magana da shi kai tsaye. Ka karanta abinda aka maka wahayi min kitabi rabbika, daga littafin Ubangijinka Alquran. Wannan littafin Allah ne, Qur'an littafin Allah ne, kuma Qur'an kalamullah ne, kuma Qur'an wato wahayi ne, dan wahayin shi aka yi. Wa'amal bihi, kuma kai aiki da shi. Wala taltafit ila ma yaqulun, kuma kaka waiwaya ko ka juya ga abin da suke cewa ai ita bi Qur'ani, zo da wani Qur'ani gaira haza, banda wannan, aw baddilu, ko kai musanyan shi. La mubaddila li kalimatihi, babu musanya ga kalmomin Allah, ai la mughayyira lil Qur'an, ba mai iya canja alqur'ani. Wala yaqdiru an yatawassal ilayhi wa yatawassal ilayhi ko bi taghyirin aw tabdil, kuma ba mai iya isar da canje-canje ko wani abu na musanya a na Qur'ani. Qur'ani na nan yanda Allah ya saukar da shi har ranar tashin kiyama, Allah ya alkawalin zai tsare shi. Walan tajida min duni, haka nan kuma ba za ka samu baicin wannan Qur'ani multahadan, ay maltaja, inda zaka koma gare shi, ta'dulu ilayhi, wanda zaka karkata zuwa gare shi. In hamamta bit tabdil alquran, in kai niyan canja wannan Qur'ani, to ba mai iya tsare ka daga Allah, ba malja, ba wanda zaka fake in kai niyan canja shi. Wato ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya canja wannan Qur'ani. Wannan aya azima jiddan, tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma fahimtar ta fiqhu ne babba, cewa kai Annabi, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Ka karanta abinda aka maka wahayi, wahayi aka mishi wannan min kitabi rabbik, daga littafin Allah. To wannan Qur'ani huwa al-masdar al-awwal litashri'. Qur'ani shine farkon abin da ake bi a shari'ar musulunci. Qur'ani shine farko, tunda aka ce Allah ke gaya muna innahu lakitabun aziz, wannan wani littafi ne mabuwayi, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wani barna ko bata ko barna bi ya shiga Qur'ani ta gaban shi ko ta bayan shi. Tanzilu min hakimin hamid, wanda ke Allah ya saukar da shi mai hikima kuma mai yawan godiya. A cikin A'raf Allah ke cewa tabi'u ma unzila ilayka min rabbik, ka bi abin da aka saukar maka, ko ku bi ku wannan da mutane, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, ka ku riƙe wasu abubuwa banda shi, abubuwan kuna riƙe qalilan ma tazakkarun, amma in kaɗan ke tunawa haka. Kuma da Allah ya ce fala tuti'il kafirin wajahidhum bihi jihadan kabira, Ibn Abbas ya ce wajahidhum bihi yani alquran. In za ka yi ba mutum hujja kawi, babban hujja, ka bashi Qur'ani. Kuma Allah ya gaya mana suratul Qaf, nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Saboda haka kai gargaɗi da Qur'ani wanda ke tsoron wato tsoratarwa ta. Riko da Qur'ani shine na farko, kuma duk abin da ya saba ma Qur'ani, Qur'ani ake riƙewa, akan shi ne salaf suke, Qur'ani suke kaddamawa, kuma da shi ne suke tantance wayansu kissoshi da hadisai. Aisha radiyallahu anha ita ta fara sanna wannan sunna, sannan ya bi ta Malik. Malik duk hadisin da ya rawaito sai ya gitta shi da Qur'ani, ya tabbata cewa bai karo da shi ba. Sannan kuma to inda kuma ke ɗaukan shari'a na biyu shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ɗauka, domin Annabi ya ce haddithu anni wala haraj, ku ba da labari game da ni babu wani laifi, ya ba da haka. Kuma Allah ya ce mana wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da Annabi ya baku ku riƙe. Ko wani wuri ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abun koyi, uswa yani abun koyi, ashe ku duba. Kuma ya ce khudhu anni manasikakum, ku ɗauki yanda ake hajji daga gare ni. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yani hujjiyatu sunna ta sabita, ba mai inkarin ta sai dai wanda bai fahimta ba. Qur'ani na farko shine ginshiki, kamar shine in za ka yi gini, kusan duk ginin da yake ba ƙarfi a ciki yana da ƙarfi, to haka Qur'ani yake a abun nan.
Sannan bayan gini, bayan ƙarfe ana sa siminti. To ga sunna tana zuwa da sauran abubuwa. To amma ita sunnan nan ta wato marhala, wato ta yi yayi biyu sunna hadis. Farko, Annabi alaihi salatu wasalam da kanshi ya hana a rubuta wani littafi banda Qur'ani don nuna mahimmancin Qur'ani. Hadisi muttafaqun alaihi, ko Muslim ya rawaito shi, an Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taktubu anni shay'an", kada ku rubuta wani abu daga gare ni, ghairar Qur'an, sai da Qur'ani. Faman kataba anni shay'an, duk wanda ya rubuta wani abu ghairar Qur'an, ba Qur'ani ba, falyamhuhu, ya goge shi. Wa qala: "Hadithu an bani Isra'il", ku yi maganan bani Isra'il, wala haraj, shi ma babu laifi. "Hadithu anni", ku yi magana ta, wala takzibu alayya, amma kakku mun ƙarya, wato ku rinka nakalo hadisi da riwaya ba da rubutu ba. Saboda haka littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai da shi shine Alqur'ani, amma hadisi fa kun ka nakala shi da baki. Qala: "Wa man kazaba alayya", wato muta'ammidan, falyatabawwa maqadahu fi nar. Wannan Muslim ya rawaito shi. Nan zahirin hadisin nan ya hana rubuta wani abu a ce a jingina shi zuwa ga Annabi kuma a jingina zuwa ga Allah, sai Qur'ani kawai. To lokacin da ya tabbatar da wannan hadisi ingantacce ne kuma sahabbai sun yi aiki da shi, babu wani sahabi da yake da wani littafi ya ce wa ya rubuta hadisan manzo Allah, babu shi, illa qalil, wanda Annabi ya ma istisna'i, sahifat fulan, sahifat fulan, da koko wata waraka inda Ali bin Abi Talib istisna'i akai. Amma duk sahabai ba wanda ke da littafi musnad a ce an kaza an kaza Annabi ya ce, babu shi. Haka kibari tabi'in, manyan tabi'ai su ma wanda suka biyo sahabbai, babu shi. To yaushe aka fara rubutawa? Sai da Umar bin, a'a, kafin mu kai can, hanin nan am ya hana. Wa hakaza imtisalu sahaba illa man istuthna minhu. Haka nan kuma sahabbai suka bi wannan hani dukansu, sai dai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe. Misali wanda ya keɓe, akwai hadisi muttafaqun alaihi, lokacin da aka ce walamma fataha Allahu azza wa jalla ala rasulihi Makka qama fi nas, lokacin da Allah ya buɗe ma Annabi Makka, ya tashi cikin mutane, fa khataba, yani wannan an cire abu magana da yi, ya musu kuduba. Fa qama Abu Sha, wani mutum dan Yaman, rajul min ahli Yaman, mutum ne daga mutanen Yaman, ya ce ma Annabi, fa qala lahu, ya tance ma Annabi, shi bai iya riƙe magana. Sai Annabi ya ce mishi: "Uktubu, uktubu", ya ga wa Annabi: "Uktubu li, ku rubuta min li ya Rasulullah, ya manzo Allah." Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Uktubu li Abi Sha", ku rubuta mishi wannan hudubar da aka yi. Qala al-Walid, shi wanda ya ruwaito hadisin ya ce, fa qultu lil Auza'i, Auza'i babban malamin sunna, ma qawluhu uktubu li ya Rasulullah, me yake nufi da cewa Annabi ka rubuta mun? Qala hadhihi al-khutba, wato wannan hutuba da yayi, allati sami'aha min Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. Wannan hutuba Annabi ya ce a rubuta mishi. Saboda haka ba a hujja da wannan wai akan wai Annabi ya yarda a rubuta hadisi wani wuri, ya hana wani wuri. La, ya hana. Wannan kadiya ce khassa, kuma al'am baya, al'am la yata'arad ma al-khas, fa baqiya al'am fi umumihi. In an yi umarni wanda ya game, sai kuma aka zo aka ba da wani wanda yake ya keɓe, to wanda ya keɓe nan bai karo da wanda ya game. Am da am ne suke karo. Misali, kar wanda ya shigo masallacin nan, kun ji magana ce am ko? Kar wanda ya shigo magana ce am. Sannan kuma ka ce kowa ya shigo, wanda ma magana ce mai am. To suna karo, za mu shigo ne ko ka mu shigo? Akwai karo, sai an tarjihi. Amma yanzu ka ce kar wanda ya shigo masallacin nan, amma sai ka ce liman shigo. Cewa liman ka shigo ya soke kar wanda ya shigo? Bai soke ba, ba karo. Saboda ka hanin nan da Annabi yana nan hani, kuma yana nan tare da sahabbai, yana nan tare da tabi'ai manya-manyan. To yaushe aka halatta a rubuta hadisi? Shine marhalatu ibahati tadwin alhadith kanat fi ahdi khalifa Umar bin Abdul Aziz bi ijtihadin minhu. Ijtihadi yayi, me ya ce? Wa kataba Umar bin Abdul Aziz, wannan Bukhari ya rawaito shi, wanda yake ya rasu Hijira na shekara 101. Ya rubuta ila Abi Bakr bin Hazm, ya rubuta wa gwamnan shi da yake Madina: unzur ma kana min hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka duba abin da ya kasance a hadisan Annabi, faktubhu, ka rubuta shi hadisan. Fa inni khiftu durus al-ilm, ina tsoron ilimi zai gushe, wa dhahab al-ulama, malamai su mutu su tafi. Wala taqbal illa hadithin nabi, amma kaka karɓa wani abu sai a hadisin Annabi. Wala tafshul ilm, wala tafshul ilm, wala tufshul ilm, kuma ku watsa ilimi. Wal tajlisu, kuma ku zama hatta yu'allima man la ya'lam, ku zauna ku koyar da shi wanda bai sani ba ya sayar. Fa innal ilma ya sani, ya sani. Fa innal ilma la yahliku hatta yakuna sirran, ilmi bai halaka sai ya zama sirri. To riwayat Malik, shi kuma Malik ya ce sai ya zama sirri. In ya zama asirce ne, wayansu kawai malamai ke gaya wa malamai, ba su yaɗa shi kowa ya sani ba, ilimin zai zo ya ɓace ya halaka. To Malik shi kuma ya rawaito ya ce anna Umar bin Abdul Aziz kataba ila Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm: انظر ما كان من حديث رسول, كدوب abun da ya kasance na hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw sunnatahu, ko sunnar shi, aw hadith Umar, ko hadith na Umar, aw nahwihi, ko makamanci irin Umar sauransu. Hadha faktubhu li, ka rubuta mun. Fa inni qad khiftu durus al-ilmi, wallahi ina tsoron ilimi zai gushe. Wa dhahaba al-ulama, malamai su tafi. Qala Muhammad bin Hasan ash-Shibani, ɗaya daga ɗaliban Abu Hanifa, ya ce wa bi hadha na akhudhu. Abu Hanifa shi ma ya ce wannan ne muke riƙe, wala nara bi kitabil ilmi ba'san, ba mu ga laifi ba a rubuta ilimi, wato a rubuta wani littafi bayan Qur'ani. Wa huwa qawlu Abu Hanifa rahimahullah, shi ma Abu Hanifa an yi ittifaqi da Malik da Abu Hanifa sun yi ittifaqi, yanzu lokaci ya zo a rubuta hadisai. Dan me? Dan dalili guda biyu da suka ambata. Na farko, ilimi ɗin nan zai ɓace, ilimi zai ɓace ba rubuta shi ba. Na biyu kuma malamai za su mutu. Akwai wani na uku, akwai na uku wanda abun nan suka ce ba da ban mun ji ƙarerriki na fitowa daga Iraq ba, da ba dan mun ji ƙarerriki na fitowa daga Iraq ba, da ban mu rubuta hadisai ba. Ƙarerayi suna fitowa, da ba mu rubuta hadisai ba. To tahdhir min gharib al-ilm wal hadith. An Abi Huraira an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, wannan Muslim ya rawaito shi, sai yakunu fi akhir ummati unasun, ƙarshen al'ummata wayansu mutane za su bayyana, yuhaddithunakum, suna muku hadisi, suna baku labari, ma lam tasma'u antum wala aba'ukum, abunda ku da uwayenku ba su ji ba. Fa iyyakum wa iyyahum, to ina muku kashedi da ku da su, kar ku ji maganar su. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarshen zamani mutane za su suna ba da hadisi su ce Annabi ya ce, Annabi ya ce, Annabi ya ce. To ya za ku gane gaskiya ne? Ku ba ku san shi ba, kuma uwayenku ba su san shi ba. Ko fanci wani abu. Shi yasa Malik ke cewa in mutum ya zo da hadisi wanda mu ba mu san shi ba, sai mu ce a'a, iyya na wa iyaka. Kun fahimta? Yana da muhimmanci ka fahimci wannan. Me yasa har dai ku mutanen ƙarshen zamani yanzu akwai wayansu sun ce wayannan littattafan fiqh ku yi watsi da su, domin me? Akwai hadisai an iya tantance su, ingantar da su. Wannan ba ɓata kaman shi. Wayannan hadisan da kuke gani sun ba manya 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 manyan malamai wahala wurin tantance su. Me Ibn Salah yake faɗa? منع من التجاسر على التصحيح الحديث صحيح السند منذ قرن السابع. Tun shekara 800 da suka wuce. Shekara nawa? 800. Manyan babban malami na hadis Ibn Salah, wanda sunan shi Uthman bin Abdurrahman Abu Amr Taqiyuddin al-Ma'ruf ibn Salah, ya mutu hijira na da shekara 643. A cikin littafin shi Muqaddima na Ma'rifati Anwa' Ulum al-Hadith, ya tattara ulum hadith, ilimi wanda ya haɗu da hadisi, ya tattara na duka magabata, ya tattara shi cikin Muqaddima. Wannan littafin nan a cikin shi yake cewa idza wajadna fima yurwa, in muka samu Wani hadisi min ajza'il hadith wa ghairiha, a cikin wanda ake ruwaitowa da waninsu, hadisan sahihar sanad, muka samu hadisi sanadin shi ingantacce ne, walam najidhu fi ahadi sahihain, amma hadisin nan da aka ruwaito ajza din shi cikin littattafai ajza wanda ake kebewa na wasu hadisai wa au gairiha ko wasu musannafat da sauran mustadrakat da sauransu, in mun samu hadisi daga cikin su amma ba mu same shi a cikin Bukhari da Muslim ba, wala mansusan ala sihhatihi fi shay'in min musannafati a'immatil hadith, sannan ba mu ga wannan hadisi an ce nassi hadisi sahihi kamar yadda muka ce ɗazu Tirmizi ya ce hasanun sahih, ba mu samu malamin hadisi cikin littattafansu, littattafan nan musannafat a immatul hadith al-mu'tamada wanda aka dogara a kansu, ba kawai kowane littafin hadisi ba, al-mashhura wadda ta shahara, fa inna la natajasar, to mun ba mu ganganci ala jazmi, mu yanke al-hukm bi sihhati, cewa addini na ingantacce ne. Ma'ana yake nufi, in wani ya kawo maka hadisi an ruwaito shi, to ka duba sahihain, in baya ciki to ka duba a immatul hadith, manya-manyan malaman hadisai a cikin littattafansu ma wanda yake mu'tamad an dogara a kansu kuma mai mashhur sun kuma sun shahara a cikin nan, ya ce wannan hadisi sahihi ne. In baka ga ya ce hadisin nan sahihi ba ne, to inna mu ba ma ganganci mu ce mu yanke cewa sahihi ne. Me yasa dalilin ya ce faqad ta'azzara fi hadhihi al'asar, a wayannan shekarun, shekara 800 da suka wuce fa, ya zama mabuwayi al-istiqlal bi idrak sahih, mutum ya iya sanin hadisi kawai daga ganin sanadin shi ya ce sahihi ne, ya zama abu muta'azzir bi mujarrad i'timad al-asanid, kawai ka dogara daga sanadi, wani an fulan, wani an fulan, ka dogara akan shi ka ce sahihi ne, ya ce abu ne mabuwayi. Li'annahu ma min isnad min zalika, domin ku babu wani isnadi daga cikin wayannan isnad illa wa najid fihi fi rijalihi, sai mun samu a cikin mutanen nan da aka ruwaito man i'tamada fi riwayatihi, wanda ya dogara a ruwaito hadisin ala ma fi kitabihi, abun da ya rubuta cikin wayannan mutanen ya rubuta ne hadisin, sai ya zo ya karanta ma wani daga littafin shi. Ariyan an ma yushtaratu fi sahih, wannan ya wato wafantu da dukkan sharuɗan da aka ce game da sahihi min al-hifz, mu zama ya haddace maganar, wa dabt kuma ya iya, wa itqan, ya iya ta sosai, ya haddace ta. Fa'ala al-amru idhan fi ma'rifati sahih wa hasan, yanzu dai al'amari ya koma, in kana son ka san hadisi sahih, kana so ka san hadisi hasan, ila i'timad, sai ya koma dole ga dogara ala ma nassa alaihi a'immatul hadith, sai wanda manyan malamai shugabanni imam na hadisai suka rubuta shi fi tasanifihim, a littattafansu al-mu'tamada wadda aka dogara kanta, al-mashhura wadda ta shahara kuma, allati yu'man fiha, wadda yake an samu aminci a cikin su, li shuhratiha, domin ta wanzu, min at-taghyir, yanda za a canja ta, tahrif, a canja harufanta. Wa sara mu'zam al-maqsud bima yatadawal min al-asanid. Bari dai tsaya nan. Shekara 800 kada wani ya sake inganta hadisin da ba su ga inganta ba. Wannan abin da malaman hadisi suka yi da kan shi kenan. To masu yi fa bayan su yan rigima ne, yan kankan ba. To ta yaya za ka yi yanzu ka inganta hadisi ka rusa maganan magabata, bayan magabatan nan an ce musu ko da su ne hadisin ya zo musu ba su san shi ba, uwayensu ba su san shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku karɓi hadisin. Kun fahimta? Wani lokaci za su ce maka ai Malik bai san shi ba. To an gaya wa Malik kai karɓi wanda bai sani ba, an gaya ma Abu Hanifa kai karɓi wanda bai sani ba, domin ƙarya. Shi yasa bai yiwuwa ka zo da hadisi daga baya ka jingina shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka zo ka ce ingantacce ne. Bai yiwuwa. An riga ƙofar hadisi ta kulle, ƙofar Qur'ani ta kulle, ƙofar fiqihu ta kulle, sai dai kuma babu ijtihadi. Lugha Arabiya ta kulle. Shi yasa Allah ya ce shi zai tsare addinin nan.
Kuma ya tsare shi da malamai masu gaskiya, masu ilimi, masu fiqihu, kuma sun tsare ba inda wani zai iya shigowa da wani abu cikin addinin musulunci ya zo ya canja abu. Yanzu na wani bawan Allah ya ba da littafi Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan. Ba an riga an yi ba, akwai Mukhtasar, akwai ko da yake Mukhtasar bai maganar azumi ba, akwai Al'izziya, akwai me Risala da abubuwa Ashmawi. Daman Ibn Khaldun ya ce yawan wallafa littattafai ke tafiyar da ilimi. To dama kullum in wani ya buga littafi sabo na zamani, sai ka duba mece. Wai abubuwan da ba su bata azumi shine ka ci ka sha, in ka mance azumin ka cikakke ne tam. To kaga wannan cikakke ne tam in nafila ne babu komai, amma in farilla ne me zaka yi? Ramuwa. Kaga ya cire wannan ilimi. Shine abin da Ibn Khaldun ya ce, wannan ilimi zai bace. Kun ga ya batar da ilimin.
Wanda bai san wancan ba.
Wanda bai sani ba ai Ai to ina saboda haka ku karanta littattafai na fiqihu daga wayanda suke wallafawa sababbin, ku koma na wayancan, ga saukin fahimta, ga tsaftar larabci, ibara mai sauƙi.
In ya ga wannan kawai.
Saboda haka duk masu wannan rigima ce kawai suke yi, kuma suna fadar da ilimi, ilimi na bacewa. Allah shirya da mu. To bari mu bada misali. Kai ku yi hankuri, wannan na da hankuri dan na san akwai masu ji banda ku. Suna nake wannan lecture din, kuma in ba Ramadan ba ba sa ji, dan mun sha magana wannan ko ina. Bari mu bada misali. Abu Dawud yana cikin a'immatul hadith, ya rawaito hadisi amma bai ce sahihi bane, shi kanshi bai ce sahihi bane. Saboda haka in mun bi Ibn Salah ba mu iya inganta wannan hadisi abadan, sai an samu a imma min al-a'immatul hadith suka inganta shi. Me game da mace ta yi limancin maza a sallah? Ya ruwaito babu imamatul mar'a. Ma rawa Abu Dawud fi sunanihi qala haddathana al-Hasan bin Hammad al-Hadrami. Una shi ne kuma don yanzu a Kanada mata sun fara jan maza sallah. To abin da ya bani tsoro ma, wani ba Misri ba malami na ganshi ya fara bayani, ya ce manyan gidajen talabiji a ƙasar Saudiya da ƙasar da Egypt sun ɗauko matan nan da take sallah da maza a Canada, sun zo da ita, Balarabiya ce, suna ta hira da ita, ana nuna ma mutane cewa ana iya sallah bayan mace. Shi wannan malamin ya yi bayani. To me suke dogara da shi mace na iya jan maza sallah? Wannan hadis ne da aka ruwaito shi. Haddathana al-Hasan bin Hammad al-Hadrami, haddathana Muhammad bin Fudail an Walid bin Jami' an Abdurrahman bin Khallad an Umm Waraqa bint Abdullah bin Harith بهذا الحديث. فالأول أتم. قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها، wato annabi yana kan ziyarce ta fi baitiha, gidanta ita Ummu Warqa. Waja'ala laha mu'adhdhinan yu'adhdhinu laha, kuma yasa mata mai kira mata sallah. Wa amara an ta umma ahla dariha, kuma yace ta yinka yin limanci ga mutanen gidanta. Qala Abdurrahman, shi Abdurrahman ɗin nan ibn Khallad wanda ya ruwaito, fa ana ra'aytu mu'adhdhinaha, ni naga mu'adhdhinin mai mata kiran sallah, shaykhan kabira, wani tsohon mutum ne. To bari mu duba inda suka rawaito hadisin nan da malaman rijal me suka ce game da su. Na farko Tirmizi bai ce, Abu Dawud bai ce me sahihi bane. Daman sai mun ga malami mina imma ya ce sahihi ne kuma daga littafi mu'tamad mashhur. Abdurrahman bin Khallad ar-rutuba inda Ibn Hajar majhulul hal. Wanda ya rawaito hadisin nan majhulul hal, ba a san halin shi ba, ba san fiƙa ba ne ko ba fiƙa ba, ba san shi ba. Sannan Alwalid bin Abdullah bin Jumai rutubat inda Ibn Hajar saduqun yahim, saduq ne amma wahami na samun shi, wa rumiya bit tashayyu, kuma an jefe shi da shi an ce. Sannan Muhammad bin Fudail shi kuma al-mazhab al-aqdi an ce kana shi'iyyan muhtariqa, wato dan shi'a ne da kake. Wa rutuba inda Ibn Hajar saduqun arif rumiya bi tashayyu, shi ma an jefe shi da shi an ce. Wa rutuba inda Ibn al-Zahabi, shi ma yace thiqatun amma shi'i.
'Yan Shi'a ne. Hadisin mace na Ummu Waraka tana sallah da mata, hadisin 'yan Shi'a ne. Kuma wanda ya rawaito shi bai yi ba. To me Malik ya ce a Mudawwana? Qala Malik: la ta'ummul mar'ata, mace ba ta yin limanci. Wa fi Risala li Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa la ta'ummul mar'ata fi faridatin wala nafilatin, la rijalan wala nisaa. Mace ba ta limanci, wannan farilla ne ko nafila ne, maza ne ko mata ne, ba ta yi. Sunna ba ta zo ba. Shin kun taba jin masallaci an naɗa mace limamiya? To kakku da wani ya zo da hadisi da ba ku ji shi ba, ba ku sani ba, wani ya zo da hadisi. Shi na Annabi ya ce kada ku yadda wani ya zo da hadisi ko ba ku san shi ba da uwayenku, ku karɓe shi. Iyyakum wa iyyahum. Shin wani ya zo maka da hadisi Ummu Waraka, Abu Dawud, cewa mace na limanci, ka san shi? Ka san mata na limanci? To Annabi ya ce iyyakum wa iyyahum. Ko jan baki, ko kun taba ji mace na jan baki? To a'a, ai shine aka ce duk wani ko da zai zo ma da hadisi kaka yadda. Ko da zai zo ma, ni na muku maganan wanda zai zo maka da hadisi ya inganta shi. Kuma Ibn Salah ya ce ko da ingantaccen hadisi ne a zahirin shi, kakku yi aiki da shi. Ina ba ku misali ne domin muna koya muku fiqihu. Wata rana zaka zo kai karo a fiqihu da yayi karo da hadis, wa ke ɗauka fiqihu, wa ke ɗauka? Domin shi na gabata ne, hadisin ne ya zo daga baya. In ya so baƙon ne a musulunci ake kora a bar ɗan gida gidansu, ko ba haka ba? Ba nan baƙo aka zo a shigo muku ba kuka ce ba ku yadda ba? Ai ba yadda da baki. Allah ya shirya da mu. Wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
To cikin wasiyar da Allah ya ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka, kai hankuri da ranka, ihbisa, ka tsare ta, ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, wanda ke kiran ubangijinsu da safe da marece. Me suke? Yuriduna bi ibadatihim, suna nema da wannan fuskar Allah, yani suna neman yarda Allah, la shay'an min agradid dunya, ba wani abu suke so na duniya ba, yarda Allah suke so. Wa hum fuqara, sune talakawa, masu fuqara, fakiri, an san fakiri a Hausa. Wala ta'adu, yani tansarif aynaka, haka nan idanunka guda biyu kada su kauce, anhum, daga gare su. Wato Allah na ba annabi ya hankuri da mutane fakirai wanda suke yawanci suke bin annabawa. Yawanci in akwai gaskiya, wannan fakiran su suke gaba gaba suna aiki da ita. Yani abbara bihima an sahibihima, wato an ce da idanunka guda biyu ana nufin mai ido biyu, ana nufin shi mutumin, ba wai ido biyu ba. Wala tadu aynaka, yani idonka kada ƙetare, turidu zinatul hayatid dunya, kana neman kawar rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, haka nan kuma kakka yi da'a ga wanda yake zuciyar shi ta shagala daga ambaton mu ko tunato mu, ai Alqur'ani da Qur'ani, ai tizazan bi gina'i, wanda yake yana ganin wato ya riƙa domin abun nan gina bi gina'ihi, domin ya wadatu. Allah ya ce mana innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ruya annahu qala ba'duhum, an ce wayansu daga wayansu sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad wajada an-nabiyyu indahu jama'atun min al-fuqara. Wayansu suka ce wa Annabi, kuma suka samu a wurin Annabi wata jama'a na fuqara, minhum Salman, akwai Salman, wa alaihi shamla, yana tare da wani mayafi, qad araqa fiha, yayi zufa, yayi gumi a cikin shi. Wa biyadihi khus, kuma akwai kaba. Khus shine abin da wato ganyen dabino. Ya shuquhu, yana Yana yanyanka shi, wayan su juhu kuma yana saka shi, yana so ya tabarma da shi. Fa qala lin nabi zalika rajul, wannan mutumin da ya zo ma annabi, wato cikin masu daraja, masu arziki, amma yuzika rihu haula, shin warin wayannan mutanen bai cutar da kai? Wato warin gumin su da warin datti. Wa nahnu sadatu Mudar wa ashrafiha, kuma gashi mu ne shugabannin Mudar, shine Larabawa, tsatsan Larabawa, wa ashrafiha, da kuma sharifanta. In aslamna taslimin nas, in kuma mun musulunta, mutane za su musulunta. Wa ma yamna'una min ittiba'ika, ba abin da ke hana mu mu bi ka, illa haula, sai wayannan fuqara, sai wayannan talakawa. Fanahihim, saboda haka kai gefe da su anka, hatta nattabi'uka, sai mun bi ka, hasanan don mu bi ka. Aw ij'al lana majlisan, ko ka sa muna wata rana ka zauna da mu mawadata, walahum majlisan, da su kuma lokaci a sa musu wurin zama. Wa huwa mislu qawli atba'i Nuh lahu, kaman da yadda mutanen Nuh suka ce wa annabi Nuh, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, shin za mu yi imani da kai alhali kaskantattu mutane suka bi ka? Wattaba hawa, to kakka zama kai irin wannan, ka bi wanda yake yana son zuciyar shi, fi shirki, a shirki. Wa kana amruhu furta, kuma al'amarin shi ya kasance israf, yana ƙetare haddi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi hankuri da wayannan fuqara, kada sonka da kwaɗayinka wayannan manya-manyan su musulunta ya sa kuma ka ƙi talakawa. Wato hubbul masakin yana cikin imani. In ka ga mutum na son masakin, to Allah kuma shi shaida yana da imani. Amma kuma wanda yake ya ga ya wadata, sai kaga shi kullum bai son abun miskini, kullum yana son wulaƙanta miskini, bai son taimakawa. Wala yahudduna ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa a cewa a ciyar da miskinai, kullum su sai dai mala'i mala'u mala'u. To wannan shi ma yana da alamun nifaq. Allah shirya mu.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
To wa qul lahu, yani hadha alquran, wa qul, kuma kace alhaq, wannan qur'ani, hadha alqur'anu haqq, alhaq, kace wannan qur'ani gaskiya ne, min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda yake so ya imani bil qur'an, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma yake so to ya kafirta bihi, yani tahdid lahu, wannan tsoratarwa ne gare su. Inna a'tadna lil zalimin, lalle mun yi tattali ga azzalimai, ay kafirai, naran, wata wuta, ahata bihim suraduqaha, wadda ke suraduqaha shine bangonta ya kewaye da su, ahata ma ahata biha. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, in kuma suka nemi agaji, suka nemi taimako, sai a ba su ruwa wanda yake kalmuhli, kaman wato dattin da ke ƙarƙashin mai, azait, wa huwa ka akri zait, wato abin da ke ƙarƙashin mai, kusan mai yana yawan datti a ƙasa, ƙiddiga ko. Wa huwa durdi, ai ma baqi asfalan ni'a, abin da ke zama ƙarƙashin kwano, yashwil wujuh, wanda yake yana soya fuskokin mutane, min harrihi, daga zafin shi, idza qarba ilayhi, wanda ya kusanta zuwa gare shi. Bi'sa sharabu, tir ya zama abun sha. Wa huwa wa sa'at ay annar, kuma wuta ta zama wato mummunan murtafaka, wurin jin daɗi. Tamyiz manqul an fa'il, ay qabuha murtafiqan, lalle ta munana ta zama wurin jin daɗi. Wa huwa muqabil liqawlihi al-ati, wannan yana fuskantar magana da za ta zo fil janna, game da aljanna, wanda Allah zai ce hasunat murtafaqa, wato ta yi kyau ta zama abun wato wurin jin daɗi. Wa illa fa ayyi irtifaq fil, in ba haka ba, in ba dan wannan jinas ba, me to me abun jin daɗi a cikin wuta? Wa iyaz billah, Allah tsare mu da ku daga wutar jahannama.
A wurin ne sai ce tamma sawmuhu, lakin yaqdi illa al-farj. Kawai a rubuta haka nan.
To ai baka yi musu.
Abu wannan za mu rubuta da za mu bayar. A yi sai ka sa hannu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رحمه الله: وفضائله, ko e yiɗi nder nangarɗam, kanjum na in faradu kuma na in sunna. Attasmiyatu, innuki innde ceniiɗo, to no fuɗɗa e nangarɗam wi'a bismillahi. Wassiwaku, e yigguki nyiiƴe, wazzaidu, e ɗawtuki ala gasalatil ula, dow lootuki arandehi. Fil wajahi, to lootuki yeeso, wal yadayni, e lootuki juuɗe. Wal bidayatu, e fuɗɗuki bi muqaddamir ra'asi, arande hoore nde, to leeɓe ndari fuɗɗa daga ɗon waɗoya les. Wat tartibu, e tokkindirki as-sunnani, sunnaaji. Wa qillatul ma'i, seɗɗinki ndiyam, alal udhi, nder jokkooji. Wa taqdimul yumna, to no waɗay nangarɗam fuɗɗira jungo nyaamo. To no waɗay nangarɗam fuɗɗira jungo nyaamo, kuma to no lootay kosɗe fuɗɗira kosngal nyaamo. Alal yusra, dow nanal. Ya'ani ko o yiɗi o holla en anna fada'ilul wudu'i, kanji ko e yiɗi dow nder nangarɗam, ma'khuzatun, en heɓoyi ɗum min amalihi alayhi salatu wassalam, daga kuuje lilaaɗo, hiya at-tasmiyatu, wi'a bismillahi, lima warada, kanjum bo gin ko wari fi hadisi annahu alayhi salatu wassalam, ɗum wari nder haala lilaaɗo, qala, o wi, la salata, wala nangarɗam, liman la wudu'a lahu, wala julde liman la wudu'a lahu, to mo waɗa nangarɗam boɗɗam. Wala wudu'a, kuma wala nangarɗam, liman lam yazkur ismallahi alayhi, fu mo inna innde ceniiɗo, amman ɗum na e wi'ta inna innde ceniiɗo a waɗi nangarɗam ɗam wala. Ta yejjiti wala ko ɗume, ko a fuɗɗi nangarɗam ɗam a hewti sendere majjam, ta siftorake sey inna innde ceniiɗo. Wassiwaku, nde o wi'i en ɗon yegga nyiiƴe ko e lekki ko e koolel, lima warada, gin ko wari fi hadisin, nder haala lilaaɗo, annahu alayhi salatu wassalam, lilaaɗo wi, qala, wi'i, lawla an ashukka ala ummati, da mi satanta ummaatoore am, la amartum, da mi umri ɓe bissiwaki, yegguki nyiiƴe maɓɓe ko honduko maɓɓe, ma'a kulli wudu'in, fuu nde ɓe gatta nangarɗam. Wazzaidu, ɗawtuki ala gasalatil ula, dow lootuki ki aran, li ijma'in, dow moodiɓɓe moftake dow ka haala, o wi ala annal wajiba fil a'dha'i, ko laati wajibi dow jokkooji, marratan marratan, ta looti ko ndeye nde go'o ɗum waɗi. Wa li hadisin Ibnu Abbas radiyallahu anhu qala, tawadda'a Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam marratan marratan. Gen e yi'i lilaaɗo wari no waɗay nangarɗam, o looti jokkooji makko ko toye o looti nde go'o. Ta looti nde go'o, ɗum laaɓi, wala to ngorɗa fattere ɗum waɗi. Amma ngaɗa ɗiɗi, tati, kanjum ɓuri mbarjaari. Rawahu Ahmad wa Buhari wa arba'a. Ɗo mi daroto sey to ceniiɗo yaari en jaango. Allah windana en baraaji, Allah renana en moodibbo meɗen, Allah waɗana mo barka, Allah rena iyaalu makko. Assalamu aleykum.
Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Karanta wannan? To, akramakallah.